G-Fresh na shirin haɗa Ngulde da Bilal Billa faɗa kan mace. Sadiya Haruna ta yi rashi, G-Fresh na ta shiga cikin manya bar da ita. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Grand Material na haɗa husumiya da yaƙi tsakanin abokanai 'yan kwamedi da kuma mawaƙa, wato Ngulde da Bilal Billa, faɗa akan mace. Wani faifan bidiyon da ya ɓulla a shafukan sada zumunta, an ga G-Fresh Grand Material na tare da Amani, wannan dai budurwar Bilal Billa wanda aka san su a shafukan sada zumunta. To sai dai kuma an ga G-Fresh ɗin ya yi mata magana kan cewa lalle fa akwai abubuwan da yake so ya gaya mata da Ngulde ta dace, bata dace da shi Bilal Billa ba, wanda hakan ne fa ya sa yarinyar ta fusata ta ce Allah ya sauwaƙe da sauran wasu maganganu ne da suka bayyana a wannan faifan bidiyo, wanda hakan fa ka iya jawo rikici tsakanin Bilal Billa da kuma Ngulde. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
A ke mun san ki kai gulle kutumar ubanka, zo nan, zo nan. Wallahi da gulle kika dace. Wallahi.
Allah ya kiyaye.
Siririya yarinya nan da gulle ta dace.
Allah ya kiyaye.
Kai siri dan wahala shege. Dan wiwi kawai.
Ni ne dan wahala.
Dan bura uba ya aro waya rage riƙe hannunsa. Ya aro waya.
Ka tafi a real life.
Ga marasa a gefe. Eh, ina gaisuwa. Marasa da nan.
Wannan gullen ka gane ni? Wai dan Allah ya rabar daga cikakkiyar cinya kaza ma kai a rayuwa.
Kai cinyan kaza.
Dan ji wata loko.
Ko ba kowane mai
Dan kutumar uba, ji wani loko, ji wani loko a nan gefen.
Akwai loko loko.
Kullum da jallabiya yake yau da silifas ɗinsa ga yanan a kafarsa.
Amma ka san gwandan shi da lawansi?
Ya gwar shi da lawansi.
Wutar da yake.
Lawansi ga tsoro dan bura uba.
Lawansi wutar da yake karɓa ta ɓaci.
Ta ɓaci.
Wallahi. Kuna wani ziyara na zo ai. Zan koma zan
Kai garba.
Ka riƙe mata kan mana.
A'a.
Ya garba namu. Ya garba namu.
Da kai magana ake a baka kula mutane.
Allah kware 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 kware. Godiya nake, godiya.
Magana yake ta G Fresh.
Ina zuwa?
Za mu je cin zabo ne.
Ok, sai an dawo to.
G Fresh.
Ba mai zai ga rami dan bura uba.
Wannan shaye-shaye ne. Ka gane?
Ai kaga shaye-shaye ga kuma Abu biyu ya hada dan bura uba.
Wannan gullen ko.
A ce a ci amana.
Allah suke sha Allah kama wa'ancan ma a gaisa da su.
Taba ganin.
Ni ban ga ɗaukar sa ba.
Duk TikTok ba wanda ya gano yan wahala. Ba wanda ya kai lawansi silifa silifa.
Ya fara sin takalma.
Har yau karala.
Lawansi ya fara sin takalma. Hadda singileti wallahi a jikin singileti. Hadda singileti.
Wasu kaya da ya sako.
Duk sun kode.
Irin na yan adai sau.
Wala ya fi kyau a gaske.
A kowa ya faɗa tsakani da Allah.
A tsakani da Allah G-Fresh ya fi kyau a gaske.
Ai a TikTok akwai ai TikTok da ana amfani da filter.
Eh, G-Fresh ka fi kyau a
Amma yanzu a nan ka kalle shi ka faɗi tsakaninka da Allah, kakka ji tsoron shi, ni ka gaya min gaskiya.
Wallahi.
Da waya da a zahiri wanne fi kyau?
Gaskiya ya fi kyau.
Yau ga raman mai dan bura uba a gaban mu. Wai dini ma dini malai.
Eh, yana ta bala'i.
Ni mai luwaluwai kawar uwar gida ce ko kawar amarya? Kawar uwar gida ko amarya. Kilishi yana tambaya. Harkoki sun kwantsame wa kilishi. Harkoki sai karo suke, ana ta karo a comment section.
Ana ta gau gau. Wow. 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 Rabi'u Buje.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine Sadiya Haruna fa ta ɗaure ta, domin kuwa an yi ittifaƙin cewa ta yi rashi, ganin yadda G-Fresh ya bar Kano ya koma Abuja, yana ta zuwa gurin manyan mutane, ana ta bashi kuɗaɗe da contract na miliyoyi, amma ita kuma tana nan a jihar Kano a ɗaure. Lalle wannan abun da ya faru ya ba wa mutane mamaki, ganin yadda sabuwar amaryan G-Fresh ke shagali tare da shi, inda suke ta zuwa ko ina da ko ina suke morewansu, sannan kuma suke ta kwasan kuɗi a Abuja, saboda a halin yanzu duk wani babban kamfani a Abuja suna kiran G-Fresh domin ya musu talle da sauran abubuwa. Wanda haka ne fa mutane da dama suka ce to lalle fa akwai sakel, domin ko Sadiya Haruna ta yi mistake babba da ta rabu da G-Fresh. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ya zoɓo nake sha. Wallahi iya zoɓo nake sha wallahi. Zoɓo ba kawai ba. Zoɓo ba kawai.
So baya shan ƙwaya.
Wannan taron da aka yi.
Kuma amarya ta nuna tana da kishi. Daddy, ka ce ka ji daɗin ganin bidiyon nan.
Ta yi gaskiya.
Na gode sosai.
Matan da bata da kishi ai bata son.
Gaskiya ne. Hayya hayya.
Ni da naushe su ma ta yi.
Momi, ba su da ɗan wake?
Akwai ɗan haɓar saniya.
Akwai haɓar saniya.
Akwai kayan ciki.
Akwai kayan ciki.
Duk wani abu da kake nema.
Akwai naman zabo?
Akwai zabo.
To, akwai zakara?
Kaza da zakara ɗaya ne ko?
Zakara. Momi, naman zakara bai ko kin gane? A haka yake. Shi naman kaza ai ya
Ka kuma sani, shi yasa ai muka ce ka zo ka yi, ka zo ka mana, ka zo ka ci gaba da.
Momi ta ce wai ai ana ambassador a abinci ma, ni ban sani ba. Ni wallahi ban ma san ana ambassador a abinci ba. To Momi, kada ne mu cinye ribar fa. Kada ne mu cinye ribar. So jama'a, za ku ji good thing about the biggest collaboration that's gonna come up between Jeffrey Charlemagne, Kano State Material, Tontu Makotan Gwamnoni, and Marian Nicki Minaj, Amarya Meyaji, Emana, and our remain mom right here, Hajia Laila, Emana, the one that we were so proud of, the bigger of the biggest, Emana. So a cikin garin Abuja, babu irin abincin gargajiyar da ba ma yi a nan gurin. Saboda haka hajiyata, hajiyata, hajiyata Maryam Nicki Minaj tare da Queen of Africa, Maryam Nicki Minaj, Maryam Nicki Minaj, ba fulatanar asali. Eh, Maryam Nicki Minaj, kina ɗago fuskan mana, kina ɗan jin kunya kunya. Eh eh, ga ki ga uwar alkhairi wacce ta tsaya mini in ne hajijiya, ta tsaya mini in ne hayya hayya, ta tsaya mini hayya hayya. Ai nake gaya miki, ke baki ga babbar transfer ba ne ba, Maryam Nicki Minaj? Ke baki ga transfer ba ne ba? Yadda ake yin transfer kenan, magana ake ta uwar ɗaki. Mu uwayen ɗakin mu ba masu karɓar wuta ba ne, ba masu karɓar garwashi ba ne, ba ko masu karɓar kebura ba ne ba. Kano State. Ina taya abokina Cizo Wan Germany da daina yawa tsohuwa marke. Ina taya ka murna da ka daina yawa tsohuwa marke, ka daina yawa tsohuwa itatuwa rakakakakakakakak, sai ka yi marke dole. Tsohuwa ka ci kuɗin tsohuwa ka gudu. Shege ya ci kuɗin tsohuwa ya zo ya auri yarinya. Cizo Wan Germany. Anyway, congratulations, Cizo Wan Germany, abokina. Eh, ban samu daman zuwa bikinka ba, amma kuma tsohuwar abokiyata ta zo, kuma na ba ta saƙo ta kawo maka. Tsohuwar abokiyata Sayyada Sadiya Haruna ta zo wajen bikinka, na ba ta saƙo ta kawo maka. Yauwa, saboda haka ka tambayi Hajiya Sayyada Sadiya Haruna ta baka saƙon da na turo ta baka. Congratulations, na daina wa tsohuwa marke.
G-Fresh Al-Amin, na gan bidiyon ka, amma a lokacin I was so busy, ina Zaria, ban samu na baka ansa ba, sai yanzu zan baka ansa. Na gan bidiyon ka da kake congratulating ɗin daddy na. Amma ka san menene? Ka sa wulakanci da ƙarya a cikin bidiyon, which ba za mu lamunta ba, shi yasa na fito in mayar maka da martani. Menene wulakanci na farko da na ce ka sa a cikin maganan shine? Menene na cewa wai ya gama yi wa tsohuwa marke, ya ci kuɗin tsohuwa, ya gudo ya zo ya aura yar shela? Wannan wulakanci ne, duk da cewa ni ba Bahaushiya ba. Ka gyara kalamanka. Baka san wane ne Cizo Wan Germany ba. Ka gane? Ka bari waɗanda suka san shi su zo su baka labarinsa, wato kamar irin su mu. Har jibi har gata yana tare da baturiyansa, wato matarsa Astrid. Mutuwa ce za ta raba, bijahin Rasulallah. Kai kana tunanin yana ɗaya daga cikin irin wa'annan mutanen da za su je Turai su ci amana su gudo su zo Najeriya su zauna? A'a, yanzu ya fara komawa Turai. Kuma idan muna cikin masu rai da lafiya a wannan platform ɗin nan, da mu da ku duk za mu dinga kallon santarin da zai tafi gidan uwar gida kuma ya zo gidan amarya. Sannan magana na biyu da na ce ka sa ƙarya a ciki, me na cewa ka ba wa Hajiya Sayyada Sadiya Haruna sako ta ba wa Cizo Wan Germany? Me ka bani? Hasali ma ko sa Allah ya sanya alkhairi baka kira kayi ba.
Da ka gan bidiyo dai ka kira ni kake tambaya na wai aure na ya mutu ko bai mutu ba. Na ce idan ka sake kira na kake mini tambaya about my personal life, za mu sa kafan wando ɗaya da kai tukuna ka daina kira na. So har yanzu yana Najeriya, bai tafi ba. Kana iya ka je ta DM ɗin shi ka yi mishi Allah ya sanya alkhairi. Idan da akwai abin da zaka bashi, akwai account ɗinsa, kana iya ka tambaye shi ka bashi gudunmawa. Amma ba na son harkan cin mutunci da harkan ƙarya. A kiyaye saboda nan gaba.